To alhamdulillah, kamar yadda muka alkawarta muku cewa za mu kawo muku dukan wani abu da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, wanda yake faruwa a yanzu haka da kuma wanda ya faru a baya da ta wuce. To a wannan karan dai muna tare da ɗaukar wani shiri na musamman wanda muka zayyano muku shi na wasu jarumai mata guda huɗu kenan kamar yadda ake gani. Wanda kuma idan hali ya yi za mu iya yin tsokaci akan wasu fuskoki waɗanda kuma ba su bayyana a cikin wannan fosta ba, kamar yadda kuke gani a yanzu haka. Dama al'adar wannan shiri ce kamar yadda aka sani cewa muna ɗauko abubuwa mabambanta. A yanzu haka dai za mu yi magana akan Hajiya Aisha Aliyu Tsamiya da kuma Hajiya Sadiya Muhammad, wacce aka fi sani da Sadiya Gyale, da kuma Nafisa Abdullahi, sannan kuma akwai Hadiza Aliyu Gabon. Waɗannan jarumai guda uku, guda huɗu da za mu yi muku bayani a kansu a yanzu haka, biyu suna gidan miji sun yi aure, wanda kuma biyu suna kan masana'antar Kannywood. Bayani na gaskiya akan wannan mutane guda huɗu, kamar yadda na sayyano na lissafo su, a biyu da suke a gidan miji, an ga tenuwa da ta taɓa faruwa akan jaruma Sadiya Muhammad, wacce aka fi sani da Sadiya Gyale. A zamaninta dukan wata ɗaukan magana da ake yi da wasu fitintunu da wasu rigingimu da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, ita ce wacce a wannan lokacin ta fita ta zama abin mamaki, ta zama abin koyi. Kamar yadda akan ce ana yin koyi da mutumin arziki, wasu kuma suna yin koyi da mutumin banza. To Sadiya Gyale a wannan lokacin nata, saboda ta tsabtata ta tsarkaka a cikin jaruman masana'antar Kannywood, ba a samu jarumai da dama sun yi koyi da layin nata ba. Duk da dai ita ma mun kawo muku wani shiri da tarbiyyar da ta samu a wajen iyayenta da kuma tarbiyyar da ta samu a wajen daraktan da aka danka shi a hannunta, aka danka ta a hannunsa. Kamar yadda ake gani, Sadiya Gyale a wancan zamani ta fita zakka, ta fita daban. Haka aka ga kuma a wannan zamani da muke ciki, Hajiya Aisha Ali Tsamiya ita ma sai ta fita daban, suka yi irin relation ɗaya da Sadiya Gyale. Katsaham yana daga cikin aure da ake yi a ɓoye ko kuma a sirrance a cikin masana'antar Kannywood, wanda auren Hajiya Aisha Aliyu Tsamiya shi ma ya kasance ba a yayata shi an yi irin dinan nan da ake tara jaruman masana'antar Kannywood ba, wanda aka saba ana yi tun shekara da shekaru. Dama wasu sukan yi haka. Shi ma auren Sadiya Gyale haka ya kasance a cikin masana'antar Kannywood, ba a yayata shi ba, amma dai an ga an ɗaura aure kuma amarya ta tare. Wanda ana yin haka ne dama akan daraktoci da suka zama akwai fina-finan da kike yi musu, kada wani abu ya je faru mara daɗi, ma'ana darakta ya fara aiki ba a gaya masa zaki aure ba, yakan zama asara a cikin masana'antar Kannywood. Kamar da ga Malam Aminu Saira ya yi lokacin da Nafisa Abdullahi suka daina yin fim ɗin nan. Da sun gaya masa ko kuma da tun ainihi ya san cewa Nafisa Abdullahi za ta ƙi yin fim ɗin Labari Na daga baya, ba zai ɗora ta a labarin ba, sai dai neman mata wasu ɗa, ma'ana jaruma da yake gani. Duk da dai a lokacin da ya saka ta a cikin fim ɗin za ta iya yin fim ɗin, amma daga baya fim ɗin ya sa ta ƙara zama wata gawurtacciyar jaruma, take ganin ba za ta iya ci gaba da shi ba, ma'ana za ta yi wani gurin. Haka aka ga Malam Aminu Saira ya yi hikimar nuna cewa ta yi hatsari, an kai ta asibiti, an canja mata fuska, sai ya kawo Fati Washa ya saka a gurbinta. Haka aka ga abubuwan da suka dinga faruwa da ta faru da Ali Nuhu akan wani fim da ya ɗauko Jirwaye. Akwai wata jaruma Zara Diamond. Wannan Zara Diamond ɗin ya fara yin fim ɗin Jirwaye, series ne mai dogon zango. Zara Diamond bata gaya wa Ali Nuhu cewa za ta yi aure ba, sai ne mata ya rasa. Hasali ma dai bai yi wata rigima ko wata fitina ko faɗa wasu maganganu ba. Sarki Ali Nuhu damo ne sarkin haƙuri, sai aka ga ya juya ya aje wannan labarin ma ya ɗauko wani shiri na musamman wanda ya fi karkata dama akan jarumai maza, kamar yadda aka ga yadda yake tun daga kan Mujadala da fina-finai da suke faruwa irin su Gamunan Dai, su Alaƙa da sauransu. Sai aka ga cewa yana ɗaga jarumai ne maza. Tsautsayi ne ma yasa ya ɗauko Zaira Diamond ya mata wancan fim ɗin mai suna Jirwaye. Hasali ta gudu ta yi aure, kuma ya rabu da ita, ya canja labari ko kuma ya ɗauko wani labari na musamman, kuma daga baya sai aka ga ta dawo fim. Duk da dai wasu jarumai da dama suna yin ƙorafi akan Zaira Diamond cewa ba ruwanta bai tafasa ba, amma haka take nuna cewa ya tafasa, take tuƙa talgi. Ma'ana dai idan ruwanka bai isa alwala ba sai kai taimama ka tashi. To ita ba ta nuna hakan, tana nuna cewa ta kai wani matsayi a cikin jaruman masana'antar Kannywood.
Jarumai da dama sun mana korafinta a da watan azumi. Ba na mantawa, a lokacin da muke gabatar da wani shiri mai suna Kairat, wata jaruma take gaya mana, take cewa Zaira Diamond ta yi musu haka a lokacin da za su tafi wani fim, ta nuna cewa ita sai dai ta je a jirgi, su kuma a matsayinsu na manya-manyan jarumai a motoci suka je. Haka dai wannan mai fim ɗin, ko kuma gala ce za a yi ko kuma show za a yi, haka ya tura mata kuɗin jirgi ta zo, saboda ya riga ya schedule da ita, ya sa hotonta a poster, ya nuna wa cewa masu kallo ita za su kalla, kada kuma ya deceiving ɗinsu, ya zama yaudara, su ga cewa an zo da ba ita ba. Haka ya haƙura ya tura mata wannan kuɗi ta zo wannan aiki. To abin da yake faruwa da jaruman masana'antar Kannywood kenan. Kamar yadda aka ganin cewa masana'antar Kannywood takan aje jarumi a daina mu'amala da shi tsawon lokaci, sai daga baya mai biyu wani fim ɗin ya bankaɗo shi, kamar yadda aka ga cewa Rikadawa an san fuskarsa a wancan lokaci, amma zuwan Labari Na da Malam Aminu Saira ya ɗauko shi ya zuba shi a wani ɓangare, sai ya zama kamfaninnika da dama sun koma ba wa Rikadawa tallalluka wannan lokaci. Yana daga cikin abin da yake farfado da mutum. Ita kanta Nafisa Abdullahi, kamfanin Coca-Cola, Pepsi Cola sun ɗauko Nafisa Abdullahi sun ba ta zazzafan talla sakamakon shigowa wani kamfani na ruwa Pop Cola da ya dominating a jihar Kano. Ban sani ba ko ya shiga wasu jihohi, amma hakan ya saka aka ɗauko ta aka bata tallar wancan kamfani da suke ganin cewa wani lemo ya zo zai danne su. Suka duba suka ga wace jaruma ce a masana'antar Kannywood take da capacity a wannan lokaci. Aka duba aka ga Nafisa Abdullahi ce, aka ɗauko aka bata wancan tallan. Wanda muna sanar da jarumai cewa yana daga cikin masu kallon mu, muna sanar da ku yana daga cikin abin da jarumai suke samun kuɗi ta wani ɓangare a cikin masana'antar Kannywood. Kamfani ya ɗauko ta zazzafar talla ta babban kamfani mai tsada a ga an baki, yana daga cikin ƙarfin da kika yi a cikin masana'antar Kannywood, da kuma account ɗinki mutum miliyan nawa ne suke viewing ɗinki, suke following ɗinki. Za a iya ɗaukar zazzafar talla a baki cewa kina da fans, kina da magoya baya. In kika yi talla wancan kamfanin, ma'ana al'ummar da kike suke ƙarƙashin ki da wanda ma ba sa ƙarƙashin ki za su ga tallan. Haka yasa aka ɗauko Nafisa Abdullahi a wancan lokacin aka bata wancan tallan. Daga baya kuma da ta aje fim ɗin Labari Na, ta tsinduma Amerika. Haka dai al'umma suka haƙura da ita. Ita kuma Hadiza Aliyu Gabon jaruma ce wacce 'yan social media suke morarta a cikin wani siffofi da fuskoki, wanda idan suka yi tagging ko kuma wani abu da ya shafi Hadiza Aliyu Gabon, take al'umma suke kallonsa, suke ɗaukarsa. Duk da dai Hadiza Aliyu Gabon ta ba da labarin tarihinta a shekarun baya cewa ita lokacin da aka yi fim ɗin Jamila da Jamilu ma na wancan lokaci na Ali Nuhu ko kuma Wasila, to a lokacin fa ita ta kasance ma ba ta jin Hausa, amma gashi ita ce yanzu take interviewing ɗin mutane ma da Hausa. Duk da dai an ga wata jaruma ta yi mata taratsi, ta yi mata hayaniya, kamar yadda muka kawo a cikin wani shiri. To kowane jarumi akwai wata kususiya da Allah Subhanahu wataala ya bashi. Sadiya Gyale ta yi sharafi na zamanin ta kuma ta riƙe mutunci, ta tsira da mutunci har ta yi aure. Haka Hadiza Aliyu Tsamiya ita ma ta tsira da wancan mutunci kamar yadda ake gani. Jaruma kuma mai capacity da ba a gajiya da ita ita ce Nafisa Abdullahi. Ita ba a gajiya da ita, masu kallo ba su gaji da ita ba. Ita ce ta ajiye harkar, ba harkar ce ta ajiye ta ba. Da kuma aka dawo da ita aka ga ta dawo kan yanayi. Za mu kawo muku wani shiri na musamman da za mu yi akan wasu jarumai guda huɗu. Jaruman nan guda huɗu, biyu maza ne, biyu mata ne. Kuma abin kada a yi kallon abin a tonan asiri, ba tona musu asiri za mu ba, za mu yi ne don masu gyara su gyara. Sautari muna sanar da al'umma cewa ba tona wa jaruman masana'antar Kannywood asiri muke yi ba, muna ɗauko wani abu ne da kake aikatawa a masana'antar, idan ka ji sai ka gani ka gyara, saboda jarumai da dama suna bibiyan mu a cikin wannan shafi saboda labarai da muke kawowa tsofaffi na abubuwan da suka faru a shekarun baya, wasu ma ba su san lokaci. Idan wannan halartar ka ne na farko a cikin wannan tasha, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma ku waiwaye akan abubuwan da muka ɗora a saboda mun ɗora wani labari na dalilin da ya sa matan da Shu'aibu Lawan Kumurci ya aura suke mutuwa. Sannan mun ɗora muku labarin dalilin haukacewar darakta Ashir na Goma, duk a cikin wannan tasha.